Al-Fatihu lima ughliqa, wai idan mutum ya karanta so guda, to yana daidai da wanda ya karanta Qur'ani, ya soke Qur'ani so 6,000. Kai salatin fati guda, ga wannan da ya fito wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma in kai ɗaya lada 10, ko Allah ya masa salati 10. To amma wai salatin fati wanda ba wurin manzon Allah ya fito ba, wai in kayi guda to daidai yake da wanda ya soke Qur'ani so nawa? So 6,000. Allah madaukin sarki ya tsare. Haka suke faɗa. Kaji abu da farko. Abin nan, shi abin nan Ali Harazim, muridin Tijjani, abin da ya faɗa, ya ce Tijjani ya faɗa cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbarani sallallahu alaihi wasallam, in ji Tijjani, wai manzon Allah ya bashi labari awwalan, karan farko, ya ce bi annal marrata wahidata minha, bi ma'ana salatul fatih, ta'adilu min alqur'ani sitta marrat. Karan farko, ka riƙe wannan, muna cikin karo na biyu. Ce manzon Allah ya gaya mai karan farko da ko ina da annabi. Ka gani? Wai manzon Allah ya ce mishi karanta salatin fati shuɗi ɗaya yana daidai da sauke Qur'ani so shida. Da sauke Qur'ani so nawa? So shida. To kenan wannan mafhumin magana kenan, da wanga zai yi salatin fati guda, ni ko in sauke Qur'ani sauka guda. Salatin fati ta wuce sauka Qur'ani ko bata wuce ba? Ta wuce, don ce sai na sauka sau shidda sannan yake daidai salatin fati so nawa? Guda. Shi ne waɗannan yaren da suka rena ma kansu a masu virus ɗin nan da kai. Su Abul Fatahi, su wani Junaidu, wai babu inda aka ce wai karanta salatin fati so guda wai ya fi sauke Ƙur'ani. Wai ya fi sauke Ƙur'ani. Wai babu inda aka faɗi haka. A'a, kaga kana nuna ma duniya cewa ta kwalle kuke. Ai cewa in yi salatin fati guda yana daidai da soke Ƙur'ani so shida. It means kenan karatun salatin fati so guda ya hime ya yi soke Ƙur'ani, don sai an soke Ƙur'ani so shida ake daidai da mai salatin fati guda. Wannan ma a karon farko. Ya ce kai sun ma akhbara ni thaniya, sannan shi ma'aikin Allah ya bani labari karo na biyu. Kaji ba wai manzo Allah ga mai karo na biyu. Annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a'in kabirin aw saghirin wa min al-qur'ani 6000 marra. Wannan shi ne na biyu kenan. In ji ƙaryar Tijjani. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi karanta salatin fati so guda to ta'adilu min kulli tasbihin waqa'a fil kawn, yana daidai da duk tasbihan da an kai a duniya. Duk tasbihai da aka yi na mutane da mu'minan aljannu da mala'iku, duk tasbihi da aka yi duniya, to salatin fati so guda yana daidai wannan tasbiha. Wa min kulli dhikrin, kuma yana daidai da duk wani zikiri da aka yi. Wa min kulli du'a'in kabirin aw saghirin, kuma tana daidai da duk addu'o'in da aka yi, karama addu'a ko babba. Kai, wa min alqur'ani 6000 marra, yana daidai ma da sauke Qur'ani sau 6,000, 6000 marra, sau 6,000. Kaga wannan in akwai abin da ya wuce ƙarya to ita ce zuke ta mallaki. Kaji abin? Wannan ƙarya ne. Salatin da ya fito wurin Allah daga bakin manzon shi ma in kai yi ɗaya salati 10 ko lada 10. Amma wannan da baka gani, kai wace irin hauka ce wannan? Ce duk tasbihin da aka kuna da duk zikirra, salatin fati guda wani ta wuce su. Qur'ani sai ka sauke sauka 6,000 sannan kake daidai da wanda ya salatin fati so guda. Kenan kaga wanda ya salatin fati so guda, wanda zai sauke Qur'ani, kenan salatin fati so guda ta hime Sauka Qur'ani, don sai sauka Qur'ani so 6,000 yake daidai da karatun salatul fati guda. Haba malam. Ai ba sai ka sa tambayar me aka zama kaza, kai da jin wannan ka san wanda magana ba shi aka da ita. Allah madaukakin sarki ya tsare. To kaji daga cikin abubuwa. Ƙari. Abin nan Tijjani yana cewa na manta maganar da muka koro ta farko da kuma da muka koro ta biyu, dibi Jawahirin Ma'ani, magana tana ciki. A bayan Jawahirin Ma'ani haka ma wanda yake da abin nan hashiya na Rima, to za ka samu wannan magana a ciki. Akwai kuma Jawahirin Ma'ani ta haƙiƙin Aliyu Sisa, juzu'in shi na farko, shafi na 162, za ka ga magana ciki. Ba tatsuniya ba ce, ba gata na bace, ba kiran ƙarya ka musu. To abu na uku, Tijjani yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kadiba, Tijjani ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla alayya amma salla alayya ahadun bi afdali min salatil fati lima ughliq. Ba wani wanda ya taɓa min salati wanda ya fi ya yi min salatin fati. Bayan shi ga abin da ya faɗa ya ce gashi gashi, wai Tijjani ya dawo baya ya ce ga abin da wani manzon Allah ya ce. Bayan sai da rasuwar manzon Allah da shekara 1150 aka yi. 1000 har da shekara 150 ka zo ka ce manzon Allah ya ce, wannan abin kunya ne. Ƙarya wanda ba ta masa. Ya ce to manzon Allah ya ce mishi ba wani wanda ya taɓa mai salati da salatin da ya salatul fati lima ughliqa. Wakala Tijjani ya ce wai manzon Allah kuma ya ce lawishta ma Ahlus samawati sab'i wa ma fihinna, da waɗanda a cikin sammai guda bakwai wa ma fihinna, duk abin da a cikin su da za su haɗu, wal ardina sab'i wa ma fihinna, da kasai bakwai da waɗanda a cikin su. Kaga sammai bakwai da waɗanda a cikin su mala'iku ke, kasai bakwai da waɗanda a cikin su mu mutane da aljannu da dabbobi da kwari da tsuntsaye da sauranmu. Ya ce ala an yi su thawab salatin fati lima ughliqa ma qadaru ma qadiru, ce da sun haɗu akan su siffanta ladar da salatin fati take ɗauke da ita, wai manzo Allah ce ba su iya. Don mala'iku wato don mutane ba a iya faɗin ladar da a cikin harkar salatin fati. Kaga ƙarya ce, bai yiwa mana iya faɗi don dambala ce. Aha, kaga ba zai yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Ba ta suna ba ce, magana tana cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamisha na Kitabur Rima. Magana na babi na huɗu a Jawahirul Ma'ani, sannan fasali na biyu a juz'i na farko, shafi na 149. In ka tafi Jawahirul Ma'ani, shi ko wanda yake da tahqiqi na Aliyu Sisa, muridin Inyas ne, juz'i na 1, shafi na 162, magana na ciki. Aliyu Sisa tahqiqi ya Jawahirul Ma'ani, aikin banza wa gulbi horo-horo. Abu na gaba, Tijjani yake cewa wa alam anna kulla ma tadhkuruhu min al-adhkar was salawati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal adiya. Yace ka sani duk abin da zaka faɗa na zikirra da salatan annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wal adiya da kuma addu'o'i da zaka yi, Law tawajjahta bi jami'iha 100,000 amin, da za ka zauna ka yi ta yin su tsawon shekaru 100,000, duka nau'ukan salati na annabi da zikira da addu'o'i, ka zauna 100,000 amin, shekaru 100,000, kaji ɗaya, kulla yawmin tazkuruha 100,000 marra, kullum ka yi salati da zikiri da komi so 100,000, shekarunka 100,000 duniya, kuma kullum za ka yi su so 100,000. Sannan kuma a abin nan, wajumi'a thawabu zalika kullu, sai a haɗa ma ladan wannan gaba ɗaya, ka shekara 100,000 duniya, kuma kullum sai ka yi salati da zikiri da addu'a tasbihi 100,000 kowane su, a haɗa ma lada duka. Ya ce ma balaga thawabu marratin wahidatin min salatil fati lima ughliqa. Awa kayan ma'aikata ba abin da kake da shi. Da ba ka gani mana ba ka magana da ke ji ana yi wai wuce Qur'ani so 6,000, magana guda ce. Ka diba wannan. Allah ya sani ba ga ta na bace, tana cikin Jawahirul Ma'ani, babi na huɗu, fasali na biyu, fasalin da ke magana akan falalar wuridin Tijjaniya. A Jawahirul Ma'anin nan, juz'in shi na biyu, wanda bai da hamisha na Rimahu. Rimahu wani littafi ne na sufaye ne. Umaru Futi shi ya rubuta Rimahu, shi ma ɗan Senegal ne, ƙasar su guda da Inyas, amma yana gaba ga Inyas. Umaru Futi shi aka Rimahu. Ka je ka ga abin da ko a Bible babu shi. A Rimahu. Har a Bible babu, yana cikin Rimahu. Kamar da Jawahirul Ma'ani, abin da har a Bible babu shi akwai cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ya sauwaka. Da magana na nan a juzu'i na biyu, shafi na 173, amma ka samu Jawahirin Ma'ani wanda an ka haɗa da Rimahu, haka suka kamar kashi uku. Akwai Jawahirin Ma'ani shi ke tsoro ne, to shi juzu'i na biyu, amma shafi na 180. Jawahirin Ma'ani wanda aka haɗa da Rimahu, to shi ko juzu'i na biyu, amma shafi na 199. Wanda maganar na nan ciki. Na uku, Jawahirin Ma'ani ta hakikin shi Shehu Aliyu Sisa, juzu'i na biyu, amma shafi na 99. A gaske da baya sai ta birkita, in kana da tsawon ajiya kace an ce kaza ciki kaza shahi kaza, sai a kama mai tahqiqi, sai ya ja shahin ba guda ba ne. To haka suka kashe uku. Akwai Jawahirin Ma'ani shi ɗai ba komai tare da shi, juz'an guda ne amma shafukan sun sha bamban. Akwai wanda Aliyu Sisa ya yi mai tahqiqi, juz'i an faɗa guda ne amma shafukan ba guda ba ne. Akwai Jawahirin Ma'ani da yake yana da hamisha na Rimahu, shi ma pages nasu ba guda ba ne. To duka dai guda uku. Kuna ji a wasu faye suna hannu a ci gaba da yau. A kuma da ya bari. Aha. Allah ya tsare mu. Abu na biyar, wai Tijjani, in ji Aliyu Harazimi, yake cewa alfatihu lima ughliq amrun ilahiyyun la madkhala fihi lil uquli. Yace salatul fatiha al'amari ne daga wurin Allah, hankali bai da mashiga. A kai ko kai mahaukata ne, kai mahaukata ne, sai waɗanda suka shiga sukuru da jazaba, ka shiga maye yadda kuke faɗa da kanku, su da kanku faɗa cewa ne yana cikin sukuru da jaraba, su da ke gane wannan. Mai hankali ga ina, sai dai ana son a kafa dalili. To kaga yanzu wannan da zama ne ta cewa ai salatul fati kaza ne, shaka ka yaron na mai karya a littafi ba. Allah ya tsare. To shine yake cewa al'amari ne daga wurin Allah, hankali bai da mashiga, haka ne don kayan mahaukata ne. Masu hankali ba su da inda ba za su ga aiki da wannan. Ya ce falau qaddarta mi'ata alfi umma, ka ji kare da ta wuce wadda ta an kai to gare ta, da ka kaddara a samu al'ummomi al'ummomi har 100,000, al'ummomi har dubu nawa? 100, duka duka tun daga Adamu har zuwa nan al'ummomi nawa ne? Eh, ban ji ba. Al'umma ba shi kai Ba ƙarni ba, al'umma, ba shekara ba. Al'umma 60. Ya ce to yanzu ka tafi, lau ƙaddarta mi'ata alfi umma, da za ka ƙaddara a samu al'ummomi 100,000. 60 ma, ban ma kai 100 ba, bale 1,000 har 100,000. Ya ce kullu ummatin mi'atu alfi kabila, cikin kowace al'umma a samu kabilu 100,000. Fi kulli kabilatin mi'atu alfi rajulin, kowace kabila a samu mutum 100,000. Wa asha kullu wahidin minhum mi'ata alfi am, kuma kowane ɗaya cikin su ya rayu shekaru 100,000 a duniya. Yadhkuruna kullum minhum fi kulli yawmin mi'ata alf salatin ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane ɗaya daga cikin su a yini yayi salatin annabi 100,000. Min gairi salatul fati lima ughliqa. Yace amma yanzu salatin nan 100,000 babu salatul fati ciki. Yace wa jumi'a thawabu hadhihi al-umam kulluha, a haɗa ladan wa'annan al'umma gaba ɗaya, fi muddati hadhihi sinina kulliha, kuma a tsawon waɗannan shekaru gaba ɗayan su, fi hadhihi al-adhkari kulliha, kuma a cikin yawan waɗannan zikira gaba ɗaya, ma lahiqu kulluhum thawaba marratin wahidatin min salati fatihi lima ughliqa. Kaga ma haka ta malam, don Allah ka ji wa kai. Magana da ake ta yi, malamai da suke tsaye akan maganar Qur'ani 6,000, ana tsaye ne saboda Qur'ani kaga shi ya fi komai matsayi. To sai a tsaya ne duk wani zikirin tasbihi bai kai Qur'ani ba, sai a tsaya ɗin Qur'ani so 6,000. To yau ka ji mun tone abin, ka ji sauran ƙarairayi da a ciki. Ka subhanallah. Ka gani ba? Allah ya tsare. Saurara ka ji. Ramin ƙarya, Bahaushe ce ɗin gajere ne. Sai ya ce, "Fala taltafit litakdhibi mukaththibin." Ya ce, "Kakka waiwai ma ƙaryatawa mai ƙaryatawa ta mutum." Ko wani ya ce ma ƙarya ne ke ne. Na shiga malam to, a malam kai, mu ba wuce Allah ya ji kanka. A dan ba bisa tauhidi ka kare ba. Wai kakka waiwai wani ƙaryan mai ƙaryatawa. Kakka damu, ko wani ya ce ma ƙarya na ce ko kallon ne kake. Haka makaryaci yake. Yawa, haka makaryaci ke. Da ya yi abi ne kai shi, shi da kai ce to na san kana cewa na ƙarya. Sha. Mi kawo wannan abu kuma. Ba shi ce mi kawo ce maka ba yawa ta hidai haka nan ba rami. Ba rami, to mi kawo magana rami. Ka ƙyale ne ita ta yamma. Ka ƙyale magana ka ce wai kuma ka individual wani mai ƙaryatawa. Ba wai indi ba, ni ma na ƙaryata. A'a. Ga subhanallah. Allah ya tsare. Ba ƙarya aka yi musu ba. Magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, babi na 4, fasali na 2. Kaddi bi juz'i na farko, shafi na 139. Shi Jawahirul Ma'ani tsagwaro ne shi ɗai. To bayan shi, ya ka samu Jawahirul Ma'ani wanda a haɗa da kitabu abin da littafin Rimahu na Aliyu Futi, na Umar Futi, to shi ma juz'i na farko amma shafi na 58. Na uku, ka samu Jawahirul Ma'ani ta haƙiƙin Ali abin nan Aliyu Sisa, juz'i na farko, shafi na 175. Maganar na ciki. Allah ya tsare. Allah ya sauka. Ga ƙari. Ya ce, "Kullu ma sami'tumuhu," in ji Tijjani, "fi fadli salatul fatihi lima ughliqa, fa huwa bin nisbati lima huwa maktumun ka nuktatin fi bahr." Ya ce, "Ka ci duk abin da kun gaji na faɗa muku na ɗimbin ƙarya ga?" Ya ce, "Ba ku ji komai ba, kamar a teku ne a ɗanyen ɗigo guda, ka sa ka ɗauko ɗigo guda na ruwa cikin teku." Ya ce, "To cikin falalar ma da ladar shi ɗaya na da falala." Wai sai ce, "Subhanal mutafaddili li hadha alkhair alazim ala hadha shaykh alkarim." Ce ka tsarki ya tabbata ga wanda ya ba da wanga irin falala da alkhairi mai girma ga wanga babban shehin ƙarya. A mu ƙaramin shehin ƙarya ne. Allah ya tsare. Da ya ƙara gaba, Cewa wai duk abin da aka ji kamar ɗan ɗigo ne a teku, ba a ji komai ba, wannan magana ka dibi Jawahirul Ma'ani, juz'i na farko, shafi na 149. In ka dibi wanda a tare da Rimahu, juz'i na farko, shafi na 62, a tahqiqin Aliyu Sisa, babu wani abu haka. Ba abin nan ba. Gaba sai ya ce, in ji shi Tijjani, a amarun nasu kulluha zahabat majjana illa a amara ashabil fatih lima ughliq. Yace rayuwar mutane gaba ɗaya sun tafi banza in banda rayuwar masu yin salatin fati. Kaga wargi ya ɓaci. Yanzu an cimma annabawa da manzanni da sahabbai da kowa, ce rayuwar kowa wanda ya kare ba salatin fati, ce rayuwa ta tafi banza, sai rayuwar ɗin salatin fati. Abinda an magana, rayuwar duk wani musulmi mai salatin Ibrahimiyya ya dace. Duk wanda ya mutu akan salatin fati da cewa tana da wannan fadaloli, shi ya isa rayuwar shi. Ya mutu zindiki, murtaddi, kafiri. Allah madaukin sarki ya tsare. Abin nan, to bari mu tsaya ne kan lokacin namu ya tafiya. To bari mu rufe da wannan abin da zai karya za ta yi hilin wuri. Aliyu Harazim ya ce Tijjani ya ce anna salatul fatihi wahayun min Allah azza wa jalla, kama akhbara bi zalika qudwatuhum wa qa'iduhum bi qawlihi. A'a, Tijjani ba wai salatul fatihi wai wahayi ce daga wurin Allah. To yayi mawa wahayi. Ka gani? Kajin da matsala take. Ƙarin matsala ta biyu ke. Annabi ya tafi, duk wani wanda aka ce ai ma wahayi bayan rasuwa annabi, an annabtar da shi, kafirci. Wani ya ce shi annabi ne ko annabin na raye, balle bayan wucewar annabi wani ya ce ga wani annabi ne, duka dai kafirci. To shine Tijjani yake cewa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha lam takun min ta'alif al-Bakari. Yace manzon Allah ya faɗa ni, ya ce ba Kutubul Bakari ya rubuta ta ba. Ai salatul fati wa abin nuhi ita ce salatul fati, ba shi rubuta ta ba. Walakinahu al-Bakari, sai dai shi Kutubul Bakari wani kutubi ne. Abin nan kutubanci matsayi ne gaki da sufanci. Yan ce wani kutubi ne, shi kenan ya kure maneji. Da kutubi da gausi waɗannan su ne na kan takarda, ba wani wanda aka gaba gare su. To sai ce inna ma walakinnahu Bakari, sai dai shi Kutubul Bakari tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dai shi Kutubul Bakari ya fuskanci Allah ne, ya rinka ganawa da Allah ne lokaci mai tsawo. In ka je wani wuri za a ce ma shekara 40 yayi cikin ɗakin Ka'aba bai hita. Ba masallacin ba, ɗakin nan da aka dawafi, to can ciki ne. Ɗakin nan da aka zagaya, to can ciki shi. Ya yi shekaru ciki, wai yana ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi wani salati na annabi wanda babu iri. Ya za a yi Allah baka salatin da bai ba manzon shi ba? Sai ce to wa qala talabuhu muddatan, wannan neman Allah ya bashi salatin sai ya ɗauki lokaci mai tsawo. Summa ajaba Allah da'awata, sannan Allah ya karɓi addu'a shi. Fa atahu malaku, sai mala'ika ya zo mishi bi hadhihi salati, da wannan salatin fati, maktubatan fi sahifatin min nur, tana rubuce a cikin takardar mai haske daga wurin Allah. Wannan shi ma kafirci. Kaga duk wanda Allah ya turo mala'ika ya kawo mai wani sako, ayi akwai lada, ya zama wa annabi ake wa. To kuma bayan da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi wannan? Kaga an mai da Kutubul Bakari annabi. Shi an matsalar jahilci, in mutum bai san shari'a, duk ilimin da ka tara, virus ɗaya ne ka cika musu, ka cika zuciyarka da shi. Kaga wurin wai ayi wani gyara sai an ka faɗa rami. Wai salatin fati ba ta Kutubul Bakari ba ce, ba shi ya tsara ba. Wai don a tsaftace ta samu shiga, sai an ka ce ya ɗauki lokaci yana roƙon Allah ya bashi wani salatin da ba irin shi. To sai Allah ya turo mala'ika da salatin fati, shi Allah ya rubuta ta a takarda haske, sai ka kama Kutubul Bakari yana cikin ɗakin ka. Kaga to a ce shi ya rubuta ya fi sauƙi.
Kaga yanzu an aza mai annabta wanda bai yi ba, bai yi wannan matsayi. Allah ya tsare. To sannan bayan wannan sai shi Tijjani cika cewa falamma ta'ammaltu hadhihi salata wajadtuha la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika. Tijjani da kai ne sai ya ce to da nan lura da salatin ga abin da a cikin salatin fati sai na gano waton duk wasu ibadu, dukkanin ibadu na aljannu da mutane da mala'iku dukkan haɗa. Yanzu an batun zikiri, tasbihi, karatu kwan, duk ibadun mala'iku kaf da mutane da aljannu dukkan haɗa su, da ba za ta yi daidai da salatin fati bayan karanta su. Kadiba duk ibadun da aka yi, mala'iku da mutane da aljannu kowa dukkan haɗa ibadun wuri guda, to bai daidai da salatin fati so guda in an karanta. Ka gani? Kaga wannan faran-faran cikin sufaye ake samun ta. Kuma wannan a ɗariƙar Tijjaniya abin yake. Allah maɗaukin sarki ya sani. Ba tatsuniya ba ce. Wannan maganar tana nan cikin Jawahirul Ma'ani, wanda yake da hamisha na Rimahu, babi na 4, fasali na 2, juz'i na 1, shafi na 137 zuwa 138. Haka nan Jawahirul Ma'anin da yake shiku farko ne Jawahirul Ma'ani, ƙarshe Rimahu sai a biyo shi bayanai. To in ka je ga irin wannan shiko, juz'i na farko, shafi na 58. Jawahirul Ma'ani ta haƙiƙin Aliyu Sisa, juz'in farko, shafi na 164. Allah maɗaukin sarki ya sani. Domin ji yadda abubuwan suke. Don haka inda an kai maganar salatin annabi, salatul Ibrahimiyya ke magana, ba salatin fati ba. Mun yadda zango ne don ka gano guba da an ɗauke da salatin fati da hanyar. In kana kama hanya ka kama, in ba ka kama ka kai. Can da ake ma ɓoye-ɓoye, mu ahli sunna buɗawa muke. In wani ce abin da aka faɗi ƙarya ne, aka faɗa mai ran Juma'a aka karatu tauhidi da aqida. Ya taho. Kowane ko Tijjani ya taso ya dawo ya taho. Za a faɗa mai abin da ya ce Aliyu Harazimi ya rubuta. Za a gaya. Ko shi ya taso ya dawo ka ce ya taho. Jawahirin Ma'ani kowane iri yana nan. To kaji abin da a ciki. Shi yasa kaga ahli sunna ba su taɓa shan inuwar da ake salatin fati. Ba a yi. Kafirci a ciki tsabar. Kaji hanyar da ta fito. Ce maka da ake wai wai salatin fati, wai manzon Allah ya sanar da Aliyu dan baban Talib ita, akwai isnadi. Kaji ana yawo akwai wani malami wai a Maiduguri, wai malamin hadisi ne, Sharif Saleh, wai ya faɗa littafi kaza littafi kaza daga Aliyu dan baban Talib aka samu. Malam, ƙarya kake. Hadisi na ƙarya ne. Yana nan a silsilatul abinan silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a. Hadisai rubabbu da na ƙarya, hadisin na ciki ƙarya ne. Ba wannan. Me ya kai magana salatul fati cikin wa'ancan littattafai da ta fito hili mana in an ba Aliyu isnadi da komai a kawo a cikin littattafan hadisai da duniya ta shaida zama su littattafan hadisai ne da ake bautar Allah da su. Ba gaskiya ba ne, duk shaci faɗi kuke yi, kuma kowa ya gane, sai wanda Allah bai nufa da shirya. Don haka ka kiyaye, kai mai son addini daga sai ka rinka salatul Ibrahimiyya. In baka iya mai son baka shekarun ka, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Yayi gajeren salati kenan ciki, yana nan a Hisnul Muslim an kawo. Gaban na maka lokaci. Kuma kaka ce kai kana yin salatul fati baka yarda da duk ƙarerayen da an ka haɗa, an ka faɗa ba. To ka samu littafin Bughyatul Mustafid, sharhi ne na Munyatul Murid, littafin sufaye ne. A Bughyatul Mustafid mai littafin ya faɗa ce in baka yadda da hanyoyin da salatin fati ta biyo ba daga wurin Allah ta fito ba, mala'ika ya kawo maka Bakari, sannan baka yadda ta yi Qur'ani daidai take da sunan Qur'ani su shidda da kaza kaza, ya ce to ladar da za ka samu in ka salatin fati ba za ka samu ba sai ka yarda da waɗanda sharuɗa.
Su kuwa da ga sharuɗa kafirci. Kai, bari ka ji daga bakin shi da kai ne, shi Tijjani da kai ne zai gaya maka cewa awo, kafirci ne abin. Bari ka ji. A ba mu bari mu kara. Awo. Abin nan, canza alama. Yake cewa ga sauran ƙarairayi, bari mu gani mu kai. Yawwa, alhamdulillah. Shi Tijjani yake cewa, abin nan, katama haqa'iqal fatihi lima ughliqa li ashabihi bi qawlihi. Inji Aliyu Harazimi, muridi ne da yassa yana magana, muridin na rubutawa. Wanda da aka kare ya ce, to kaga littafin na Jawahirul Ma'ani? Ya ce eh. Ya ce manzon Allah ya ce wanda shi an littafi ne kare banza. Wai manzon Allah ya ce Jawahirul Ma'ani wai littafi ne. To shi Tijjani yake cewa, in ji Aliyu Harazimi, ya ce shi kai ne shehi katama haƙa'iƙal fatihi lima ughliqa li ashabihi, ya ɓoye haƙiƙanin gaskiyar abin da salatul fatihi ta kunsa game ga muridan shi, shine li ashabihi, ga muridai ne, ɗaliban shi. Bi qawlihi, da cewa da Tijjani yayi, saurara, ya ce law zakartu lakum haqiqatan wahidan min haqa'iqil fatihi lima ughliqa, wallahi da na gaya muku gaskiya da gasken gaske guda daga cikin gaskiyoyin abin da salatul fati ta kunsa lima ughliqa, la afta akabirul arifina bi qatli, ya ce da manya-manyan arifai sun yi fatawa cewa a kashe. A kashe shi yayi me kenan? Yayi. Kaji. Ba ma wai musulmai ba, su arifan waɗanda Allah yi ne. Su arifan da kaji a sufanci an cewa ne arifi ne, shi ya ga Allah, kuma komai da kowa Allah ne, sannan shi da kai ne Allah ne. Da kaji sufi na cewa ai wani arifi kaza ya ce kaza, kaji matsayin arifi ne su, shi an masani Allah, saboda yanzu ya yi tarbiyya, ya sha kafirci, ya kai kafirci, ya rikida, ya bunƙasa cikin kafirci, har shi ma yanzu ya zama Allah. Kana ma kaiwa matsayin da matsayin Allah zai dawo ƙasa, Allah zai dawo ƙasa gare ka, kai za ka wuce shi. Mun faɗa na shekaru 8, 5 zuwa 8 da suka wuce. Mun ji maganganun da shi ya siya faɗa a littafin shi Asirul Akbar, yana na hannun. Ya ce kai, ka zamo Allah ma, ya ce ba shi ne ma'arifa. Ƙofa ce ta ma'arifa, don an ce yanzu ka yi tarbiyya ka san Allah, in ya sai ce baka da saura. Yanzu ƙofa ce ka buɗa, ka kwankwasa an buɗa. Ya za a yi in ka matsa za ka ga yadda za ka wuce Allah. Yadda ka ji suna mai waƙa, Baba Uban Allah Inyas. Shi ya riga ya wuce, don shi ake ce mai uban Allah. Nan ma mun kunna waƙa shekaru 8 da sun kauce, na kunna muna waƙa. Tana nan a jihar yanzu. Da yan wani ila ta ja shi ya hau mu ko ya kai mu kotu a ya kallo zai da koma sa. Kadiba, wai ga musulmai, littafin Asirrul Akbar na Inyasi ba ka samu ba. Ba ka samu ba. Sun riga sun bake shi, amma dai alhamdulillah yana na hannu. Yana na hannu. Kadiba, kazan Allah ya ce ba shi ne ma'arifa. Ƙofa ce ta ma'arifa da saura, ya za a yi sai in ka wuce Allah. To ka ji abin Tijjani ya faɗa ce da ya faɗi kai duk abin da ka ji ya faɗa kenan ya riƙa sara ne yana dibin mi bakin gatari da ya faskare gaba ɗaya. Ya ce to ba wai ku musulmai ba, arifai ma sauran ƴan uwana kafirai da sun yi hukunci cewa a kasan nawa kafircin ne ma ya wuce nasu.
To kaga wannan ya faɗa da kai ne, magana ta ba ta shiga ne, ba a shiga ɗaki da ita. A kai saurara, ba ta suna wace kawai ce ai mata jani ƙarya, ba ƙarya ba ce. Da littafi Ifadatul Ahmadiyya li muridis abin nan Sa'adatul Abadiyya, shafi na 111, 111, Ifadatul Ahmadiyya, shi ana samu ne. Ya ko gobe ka je kasuwa za ka samu sun ga siffar suna gare ka wasu ba sai ka yadda hullar ka kawo ka zo da sauransu. A ka tura wani ka a gane abin da ake ciki, ka zama ka wannan ka shi akwai Ifadatul Ahmadiyya ka subhanallah, Allah ya sawaka. To maganar nan cikin shafi na 111 nan ne Tijjani ya faɗi cewa da ya faɗi hakikanin kaza, to lallai da arifai sun hukuncin cewa a kashe shi. Kaga ka tabbatar da cewa lallai harkar dai kafirci ce. Allah ya tsare. To kun ji guba da a ciki, don haka kar ka taɓa jin ana maganar salatin Annabi kai wurin salatin Fati, ko ne ce ma ai salatin Fati ga falalata. To ka ji kunnuwa yau. Wata rana jaki zai fito insha Allah. Eh, wata rana zaki zai fito. Shi yasa kuka ji wancan samnan Abul Fatahi, shi yasa kuka ji ya ce eh, salatul Ibrahimiyya daga wurin manzon Allah ya fito, amma salatul Fati ta wuce. Saboda me? Wanga kafircin da aka shaka musu. Shi yasa kuka ji yau nan magana ya ce salatul Ibrahimiyya eh daga wurin manzon Allah ta fito. Ya yadda ba, amma wai salatin da wani ya jona ya jona ya haɗa akan ƙarya, ya ce ta fita manzon Allah ta wuce ta ba a mahaɗa shi, yana ta wani ƙarin hauka da zindiƙanci. Don me? Waɗanda gubobin ne aka cika cikinsu da shi tun suna ɗan yara, har yanzu suna nan suna ta dambala wasu abin da ake yi. Allah ya tsare mu, eh, Allah ya sauwaka. To kai ne wannan ne aka cewa mutum ya karatu wajen malamin bid'a. Malamin bid'a wala zai cika zuciyarka da kwakwalwarka da cikinka da irin waɗannan kafirci. Amma in ka san wajibin ka, ka san abin da ake ba, abin da ya dame ka. Kana zaune na ta magana salatin Fati ga kaza ga kaza, kallon malam ka kai sa zindirka da kallon su. Abin da ɗaya ka hana kai ja in ja da shi, baka iya samun abin da kaka so, don da kun ja in ja ba a sake maka. Za a ce oke, wanga mahajubi ai don ka bai yana ce malam isa yana ma wannan sai sun soma da kai kamin ka ji cikin su. To shi dai ka irin da dukkan koshi da duk an ka zo karatun ƙarshe za ka kashe ce an ji kamar nan abin nan bai yi. Saboda a Jawahir Ma'ani an ce kaza ce kaza, yanzu takalmin ka da hullar ka rabi kake. Kana kai kashe ta su haɗe da haka suke yi. Nan wannan abin nan ya wannan sufin ɗan Tambuwa da yake nan cikin lakcarorin jami'a nan. Ya gawa. Yana tafsiri aka rubuta tambaya ba. An ka bayar tafsirin Ramadan. Ana karanta sai ka ce kai kai ɗan izala ɗan izala ne abin shi wane ne wane ne sun kai ta hauka saboda tambayar murki da ta ɗayan kai. Tambaya ce ta shari'a sai kuma shari'a suke bi. Ka ce haka ɗaya an ka zabura wani wane ne wane ne wai wane ne ɗan ɗan. To kai bale ka ce mai malam salatu ba ta tafiya ba, an ce kaza an ce kaza an ce kaza an ce kaza. To inda za ka faɗi ka dai shirya ka shirya mashahara. Don lalle tsake su in ka ci sa'a shi ne kamar kuɗin asibiti a ce watan ka na za su daddake ka. Allah ya tsare mu. Wannan dai muna so al'umma musu gane abin da ake nufi. Mun ita magana salatul Fati illa abin ya jima ne. Daga shekaru 10 ya kamata a sake sabuntawa ɗan iri ne. To ka ji abin da a ciki. Wannan kunnuwa ne. Jakin bai zama shi ma ka ja ce in ya faɗi jakin shi ma arifan ma za su ce a kasai. Kadiba mutane da kansu suna nuna ma duniya cewa eh su halakaki ne batacci, wai kuma mutane na bin su. Shi da kai ne ya ce in ya faɗi hakikanin ne a ciki to sauran arifai za su ce a kashe shi. Kaga kashewa ne mai ne haddi ke. Allah ya tsare. Don haka salatul Ibrahimiyya ake magana. Kuma wannan ne sauran iyayenmu da kakanni da suke son addini suna biyan wasu da sunan malamai suka halaka su. In an je daura aure Fatiha da salatul Fati. An je taron suna Fatiha da salatul Fati. Duk inda aka matsa Fatiha da salatul Fati. Sun halaka mu da dattijawa. Suna son addini ana bin su, suna biye su a amshi kuɗin su, a amshi lokacin su, a amshi komai nasu, amfanin gurin su komai a amshi. Kuma a kifa su rami. Allah ya sauka.
Bayan shi sai malam ya ce lakin, sai mu kuma.